السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Juma'a, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadan. Farfajiyan wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratul Fatiha, wanda muna aya na 3. A jiya mun karkara aya na 3, yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 4 ko? Maliki yawmiddin. Ke kan aya na 3 ma kenan ko? Maliki yawmiddin, insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. A jiya mun yi bayani akan sifatullahi subhanahu wata'ala da irin abubuwan da yake ciki wanda ya kamata mu yi amfani da shi. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na maliki yawmiddin. Allah ya ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranan sakamako. Addini shine aljaza, yawmul jaza. Malaman tafsiri irin su Imam al-Qurtubi rahimahullah yana fada ƙarƙashin maliki yawmiddin, yake cewa ya tabbata hadisi ingantacce daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Abu Huraira ya rawaito, da yake cewa yaqbidu Allahu al-ardha yawm al-qiyama, Allah madaukakin sarki zai damƙe ƙasa ranar tashin alkiyama, wa yatwi sama, sannan kuma zai naɗa sama. Idan Allah madaukakin sarki ya naɗa sama, bi yaminihi, da damansa, kuma hannayen Allah duka biyu dama ne, Allah bai da hagun da dama. Wakilta yadaihi yaminun, hannayen Allah gaba ɗayan su dama ne. Summa yaqulu, sai Allah madaukakin sarki ya ce anal maliku aina mulukul ard. Allah zai ce ni ne mamallaki na mutane, kuma ni ne wato ainihin sarkin da babu sarki irinsa. To aina mulukul ard, ina waɗanda suke gadaran sarakuna ne su, ina shugabanni a doron ƙasa, ina suke? Imam al-Qurtubi ya ce babu shakka dukkanin wani sarki a lokacin ba wanda ya isa ya buɗi baki ya ce magana zai yi, ba dan komi ba saboda Allah madaukakin sarki sarautarsa ba irin na mutanen duniya ba ne. Wannan ya saka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahimahullah yake cewa maliki yawmiddin, ya ce sifatun ne rabi'a li lafzil jalala fi suratul Fatiha. Yace siffa ce ta uku, ko kace siffa ta huɗu daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Fatiha. Siffa ta farko shine faɗin Allah Allah, sannan Ar-Rabbu, sannan Ar-Rahman, Ar-Rahim, kusan ya tara su waje guda, sai Maliki. In kuma ka cire Ar-Rabbu a ciki, to kaga ya faɗi Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sannan sai mene? Sai Maliki. To Maliki yawmiddin siffa ce daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki wanda yayi bayani a kansu. Yana cewa wato ainihin wannan suna da ta zo da Maliki, ta zo wato ainihin majrura, ya ce tana da alaƙa ne, badalun ne min ismillahi subhanahu wa ta'ala, sunan Allah da ya gabata a baya na Rabbil Alamina. Saboda haka yake cewa kenan a nan zaka gane faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin, da Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya ce tamjidun ne lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan abun yana gwada girman Allah da kuma matsayinsa na wato ainihin mamallakin mutane lokacin da ya ce maliki yawmiddin. Sai ya sa wannan lokacin idan bawa ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya banka mani, ya gwada matsayina a matsayina na mamallakinsa, wanda kuma ba wanda ya isa ya gwada shi mamallakin mutane ne gaba ɗaya idan ba Allah ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mulkinsa ba irin mulkin mutanen duniya ba ne. Saboda haka yake cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Allah shine wanda yake ya girmama, a hannunsa dukkanin wani mulki yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komi. Allah Maɗaukakin Sarki mai iko ne akan komi. Amma dukkanin wani sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, zaka samu mulkinsa mai iyaka ne, yana da hududi. Ala wa inna likulli malikin hima. Shi kowane sarki da ka sani mai sarauta yana da iyaka. So iyakan Allah Maɗaukakin Sarki shine kawai shi maharimahu. Amma kowane sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna akwai inda bai sai ketara ba. Akwai gwamnan ma da ana iya ɗage masa immunity kuma a kama shi a wani lokaci. Wannan na iya faruwa. So saboda haka, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki mulkinsa ta maye kowa kuma ta fi ƙarfin kowa. Shi yasa yake faɗa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Na'am, a Suratul Baqara kenan. Suratul Ma'ida ya ce walillahi mulku samawati wal ard.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء.
Wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir.
ولله ملك السماوات وما في الأرض وما بينهما وإليه المصير.
Ya sake cewa zalikumullahu rabbukum lahul mulku.
ذلكم الله ربكم له الملك.
Ya sake cewa lahul mulku wa lahul hamdu a Tagabun.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
To kuma a Suratul Nas ya ce malikin nas.
مالك الناس.
Wannan yana gwada Allah Maɗaukakin Sarki mamallaki ne na mutane. Ba wani wanda yake da iko da zai kasance ikonsa yana gaba da Allah. Shi yasa duk mulkin da ka gani da matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, Allah Maɗaukakin Sarki shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. Shi yasa kada ka kuskura ka yi ɓatan kai, ka yadda sunnanka saboda neman duniyarka. Ko ina ka je, in ka je neman ƙuri'a, yanzu an kaɗa wata ganga ta Ahlus Sunna su fito takara. Mu muna goyon bayan wannan, amma ba mu so ya kasance Ahlus Sunna ya fito neman takarar gwamna ko reps ko sanata, kuma ya zamo yana tsoron mutane akan ba zai samu ba, kan ya sa ya karkace akan sunna. Ya kamata ne duk wani Ahlus Sunna, malami ko ɗalibi, ya sani da qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Na'am.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Tu'izzu man tasha.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Na'am, innaka ala
إنك على كل شيء قدير.
Ya kamata ka sani kai dan takara, duk abin da zaka nema, ka nema wajen Allah. Allah shike bayarwa, shike hanawa.
In ya hana ka, ba mai baka. In ya ce sai ka yi, sai ka yi. In ya ce kuma ba za ka yi ba, duk gatan ka ba wanda ya isa ya saka ka yi. Saboda haka ya halatta malamai su fito takara, amma kada su kuskura aƙidar su ya taɓu saboda takararsu. Saboda haka a samu ɗan takarar gwamna Ahlus Sunna, a samu ɗan takarar reps Ahlus Sunna, a samu ɗan takarar sanata Ahlus Sunna. Malamai su fito su karɓi ƙasar nan. Ni na goyon bayan wannan, amma kada su kuskura su lalace saboda wannan abu. Alhamdulillah, na ji Sheikh Bashir Sokoto ya ayyana cewa zai tsaya takarar gwamna. Alhamdulillah, muna goyon baya 100%. Dan lokaci ne da ya kamata malamai su fito su karɓi ƙasar nan. Malamai su fito su karɓi ƙasar nan, banda ƙarya, banda zalunci, banda cin amana. Shine kada ka ari rigan siyasa ko guda ɗaya. Shine ka tsaya gaskiyarka, insha Allahu ta'ala, inda rabo a samu canjin Allah ya da samu. Saboda haka Allah shi yake ba da mulki. Allah shi ke ba da mulki ma wanda ya so, ya karɓa a hannun wanda yake so. Haka lokaci yayi gaskiya a yanayin yadda ƙasar nan take tafiya. Ka duba ka gani, yanzu ina tsammanin ko shekaran jiya ne akwai wani abin nan ne, ƙofa ne ko ake yawo da hotonsa, short bidiyon sa. Wasu 'yan bandit sun kama shi, suna ta dukansa yanda kasan sun samu sakwara, suna ta dukansa. Malam, wai ka ce maka, wai ka ce akwai mulki a kasan nan? Shine kuma hakan shi government property ne fa. Ya kamata ya samu asalin abin da ya shafi immunity da za a bashi kariya. To government property ma bata samu kariya ba, to ma baluka da yan yau da gobe. Yau kana matsayin ƙofa, a ce gwamnatin ƙasar nan bata iya kare ƙofa ba da uniform a jikinsa yana kan hanya matsayinsa na kayan gwamnati. To kai kuma fa, ina labarin mutanen ƙauye wanda ba arabi ba boko? Ina labarin su? Saboda haka hakika wannan al'amarin tsaro gaskiya akwai ƙalubale a kansa matuƙa sosai. Kuma in dai a haka ƙasar nan za a tafi, to wallahi tallahi lokaci na nan tafiya inda su ma da kansu, wallahi tallahi, jirgin ma baki saka ba. In ga daran ka da ka jirgi ka tsallaka ne, da ka je Abuja a jirgi, zaka je Lagos a jirgi. To akwai matakin da da akai wanda kana sauka a airport din su yi gaba da kai. Saboda ya kamata ku ji tsoron Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninmu kowa mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi kiwon da aka bashi. Saboda haka hadisi al-Adab al-Mufrad, Imam al-Bukhari, manzo Allah ke faɗa, babu wani mutum da Allah madaukakin sarki zai ɗauki kiwo ya bashi. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan falam yuhitha bi nasihatin illa lam yajid ra'ihatal janna. Ba wani bawa wanda Allah madaukakin sarki zai ɗauki kiwo ya bashi, ya kasance wayi gari wannan kiwon ya bata kara zubi ba komi, face sai ya kasance ba zai ji kamshin aljanna ba. So saboda haka hakki ne akan shugaban kasa ya duba wannan al'amarin tsaro, hakki ne akan gwamnoni, hakki ne akan shugabanni, hakki ne akan yan majalisu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Shi yasa kaga wani lokaci gashi dai abin nan alƙali, wannan alƙali Zaria, malam alƙali Zaria, gashi dai kana kallon abansa comedy comedy haka, amma na rantse maka da Allah ya fi wasu rubabbun malaman. A comedy dai in ya samu matsaya, wallahi sai ya faɗi gaskiya. Shi ne ana ga wani clip ɗinsa da ake yawo yana nasiha ma wani ne ko wani shugaba, ya sa shi a gaba ya masa nasihan uwa da uba. Shine yawa a comedy dai zai gaya ma gaskiya. To haka ake yi shine. Amma shikenan ka ja kawai, ka san gaskiya, ka san gaskiya ana wasoso da rayukan al'umma. Mutane ne wanda aka mai da jinin al'umma ya zama hanyar neman kuɗi. Kuma malaman da suke magana akan wannan dan a ɗauki mataki a jihar Sokoto da Zamfara a tsare jinin al'umma, a jihar Bauchi wannan bala'in na ƙoƙarin ya cin mana, a tsare jinin al'umma. Kuma shine sai ka fito kawai kai kuma yanzu kai a'a, shugabannin da ake ce su gyara wannan, su kai ne da ka ba su kariya. Ka san muna da tawagan bambadawa a Najeriya. Shine tawagan bambadawa, su damuwansu kullun shine ina yake inda wa tumbin su kawai da abincin su za su ci su koshi. A kashe ku ku rayu, ku da ku mutu, duk wannan ba kisan su ba ne su. To muna rayuwa akan wata ƙasa ce wacce sai a hankali. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka gwamnatin ƙasar ne ya kamata ta duba al'amarin mulkin nan, a ji tsoron Allah.
Lalle Allah madaukakin sarki ne tambayi kowa akan abin da ka wato ainihin aka baka. Dole ne ka kare hakkin mutane, idan baka kare ba kuma zaka samu, zaka je ka da Allah. Allah ya sa mu dace. Shine maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranan sakamako. Sai Allah ya ce yawmiddin, ay yawmul jaza, shine yawmuddin. Shi kalman addin yana zuwa da ma'anoni daban-daban, amma Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da su a wani waje. In kaga addin yana nufin addini ne. A wani waje idan kaga addin yana nufin mene? Alqada'u, alqada'u shar'i. A wani wajen kuma sai ya zo da addini yana nufin mene? Yana nufin wato ainihin aljaza, kamar yadda ya zo maliki yawmiddin a nan shine mamallakin ranan sakamako, ayyamul hisab. To amma wani wajen zai zo ne da addin, sai ya zo da mene? Sai ya zo da alqada, hukunci. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayani akan azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحدة الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai Allah ya ce wala ta'khudhukum
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
dinillahi. Jaid ya isa ka. Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Kada zo za a yi hukunci, mutum ne aka kama shi yayi zina, sai aka ce bai taba aure, yana da bulala nawa? A'a, yana da bulala nawa? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma, ko ce 80 kuma malam? Bulala nawa za a masa? Sai aka zo ana masa bulalan, shine Allah ya ce wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi. Anan wajen fi dinillahi ba cikin addinin Allah ba, ai fi qada'illahi, a cikin hukuncin Allah. An zo an daga an zane shi, yana wash yana wayo, sai ka ce har na ji tausayin sa, to kai ma baka da imani kenan. Ba jin tausayin mutumin banza. Mutum idan ya je yayi sharri ya saci kuɗin al'umma, aka zo aka kama shi aka ɓoye shi, ba ce ana jin tausayin sa. Sai a ce fito da kuɗin al'umma ya ba su. Ina ba ta an gane ai. Shine to shine wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. To kaga kenan a dinillah a nan wajen ai qada wallah. Ina fata an gane wannan kenan. Kazalika kuma kalman addin yana zuwa wato ainihin kamar yadda na faɗa da ma'ana na mene? Na aljaza, kamar yadda a wasu wajejen yake zuwa da wasu ma'anan wanda suke na daban. Allah madaukakin sarki yakan yi ishara akan aljaza, shine Allah madaukakin sarki yayi magana akan aljaza, shine yawmu wato ainihin at-tafriq, da dai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Allah madaukakin sarki a ranan da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, to ranan ne mutane za su gane wanda yake kan gaskiya zai gane lalle gaskiyar ta amfanar da shi, maƙaryaci kuma zai gane ƙaryar bata kai shi zuwa ga tudun natsira ba. Addini yakan zo da ma'ana na almilla, kamar yadda Allah madaukakin sarki magana inna ad-dina indallahi al-islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Sannan ya sake cewa mai yabtagi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah madaukakin sarki da ya ce inna ad-dina indallahi al-islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. To kaga a nan addini ana nufin maza? Addini al-milla, ana nufin musulunci. Sannan ya sake cewa mai yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya bi wata hanya sabanin musulunci a matsayin ya riƙa a matsayin addini, to Allah bai karɓan dukkanin abin da yi. Yasa yanzu idan da za a samu mutum kafiri ya zo yayi sallah, ba shi da lada. Saboda me yasa? Bai yi imani ba. Inda za a samu kafiri ya wato ainihin ya gina muku masallaci, bai da lada, ba shi da lada. Me dalili? Saboda mene? Ya sauka akan asalin abin da zai mai da shi musulmi ya sa karɓi aikin. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu Sai mai tsarki. Kuma Allah ya tabbatar da innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah na karɓa ne a wajen mutane waɗanda suke masu nagarta. Saboda haka lalle ƙwarai da gaske wannan kalma ta addin, ya Allah madaukakin sarki a nan wajen yayi amfani da ita a matsayin hisabi. Ita ce wacce Umar radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi hisabi wa kanku kafin a muku hisabi. Ce wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, ku yi wato ainihin gwada ayyukanku a cikin mizani tun kafin a zo a gwada muku. Kowa ya duba aikinsa, kowa ya duba aikinsa domin samun tsira, dan a cikin hakan ne kake samun kwanciyar hankali a rayuwarka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ibn al-Qayyim yana yin ishara akan cewa wato ainihin akwai kalmar nan ta addin, ƙarfin da take da shi wajen wato ainihin nuna sakamakon, tana nuni sakamakon immediately kana iya gani a cikin rayuwarka da zaran ka aikata wani abin da bai kamata ba. Sannan kuma tana nuni akan cewa idan ka je lahira, sakamakon da Allah madaukakin sarki ya ajiye maka tabbatacce ne, babu canji. Ina khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Saboda haka lalle wannan kalma ta addin za mu gane tana zuwa da harsoshi daban-daban, amma a nan wajen abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da ita shine mene? Maliki yawmiddin. Allah shine mamallakin ranan sakamako. Saboda haka kowa sai ya ƙoƙari yayi aiki zuwa ga ranan da Allah madaukakin sarki zai mene? Zai gaje wannan duniyan gaba ɗaya, kuma ya ba da shela a filin tashin alkiyama kan cewa ina wanda ya isa ya gwada shi mai mulki ne a wannan rana. Aga babu wanda ya isa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Wannan aya ita ce sirrul Qur'an, sirrul Fatiha, saboda Ibn Kasir ya ce sirrin Alqur'ani mai girma Fatiha ne. Yace sirrin Fatiha kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan sirri ina tsammanin ba wani ɗalibi a jihar nan da bai ganta a ƙasa ba. Haka ne? An yi wuta, an yi wuta malam. Shine wanda ya kamata su fahimta da farko sun gane, wasu kuma ba su gane. Wasu lokacin da wadda kadiyar ta shafa, dakta kenan, Allah ya masa rahama, shi kadiyar ta shafa yana raye, wasu sun gane, amma kuma sai da ya rasu suka koma ruwa. Haka ne ai. Karka zata cewa wannan ba abun kunya ba ne. Allah madaukakin sarki ya saka cikin sabon Annabi Muhammad wanda suka zauna gaban Annabi, akwai mutanen da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye sun dan fahimci addini kuma suna ba da kariya addinin daidai iyawansu. Amma lokacin da Annabi ya rasu sai suka samu matsala har da suka yi. Wasu daga cikinsu Abubakar ya yaƙa ya dawo da su cikin me? Cikin musulunci. Idan an samu haka, to kar ka yi mamaki idan an samu ɗalibanka cikin wasu ɗalibai sun yi ridda, sun bar aƙidan da kake kai, sun sauka a kai. Lokacin da kake raye ba su gane zafin kai ba ne, sai da ka mutu tukunna sai suka fahimci ashe abin da kake kai wai zafin kai ne. Wannan ba abun mamaki ba ne, dan cikin waɗanda suka zauna gaban Annabi an samu wanda suka yi ridda. Abubakar sai da takwabi ya dawo da su. Haka ne, shine. Saboda haka kar ka yi mamaki, ba abun mamaki ba ne ba. Saboda duk abubuwan da kake ganin suke faruwa abu ne wanda suke rattababbu. Haka ne, haka za su ci gaba da tafiya, sai dai za su yi sauƙi a gaba. Ni kawai ina tausaya ma wasu ɗalibai ne, saboda ina ganin wasu na ga abun yana damun su. Ko ba fawwada al'amarin wa Allah kawai malam, abinda kaga yafi ƙarfin ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai shiru kawai. Amma wannan abubuwan ba za su daina faruwa ba, sai dai Allah ya kyauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Yace fa haza tafsilun liqaulihi alhamdulillahi rabbil alamin. Yace wannan maganan ita ce take rarrabewa, take fayyace faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Yace fa haza yadullu ala annahu la ma'buda illa Allah. Wannan yana nuni akan cewa babu wanda yake da hakkin a bauta masa shi ɗayan ɗaya sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa annahu la yastahiqqu an yu'bada ahadun siwahu. Babu wanda ya cancanta a bauta masa, ya cancanta a bauta masa, a miƙa wuya wajen bautansa, saɓanin wa? Saɓanin Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Saboda haka ya ce fa qaulihi iyyaka na'budu, faɗin sa akan cewa kai ɗin kai ne muke bautanka ya Allah, ya ce isharatun ne ila ibadatihi bi maktadatu ilahiyatuhu. Yace ishara ne da take nuni ne akan Allah shi ake bautansa shi ɗayan ɗaya, ba haɗa shi tare da wani. Minal mahabbati, soyayyen da da ka yi Allah shi kaɗai ake masa irin wannan soyayyen, ba a gwama irin wannan soyayyen da soyayyen annabi. Kaji ɗaya? Wal khawfi, tsoro, tsoron da da ka ji ba a cewa ina tsoron annabi, ba ka cewa ka ji tsoron annabi fa ka bar kaza, in kai haka zaka zamo arni. Yawa, saboda haka wa ake tsoro? Wallahu ahaqqu an takhsha. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi yafi cancanta ku ji tsoron sa. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Saboda haka idan suka ga taron mutane sun yi cincirindo, suna ta haushi ta nan, ta can, ta can, ta can, to sai hakan ya ƙara musu imani, sai jinin wasu ya ta hawa. Haka ne ai, shine ka gani kenan. Saboda haka warraja, Allah shi kadai ake fatan samun wato ainihin dukkanin abin da ka gani a duniya a wajensa. Wal amru, umurni na Allah ake bi, ba a bin umurnin wani dan adam akan wani abu. Wannan hai, idan Allah ya hana, to babu shakka fa magana ya kare, ba mu da tsimi, ba mu da dabara kuma. Sai ya ce wa iyyaka nasta'in. Lokacin da Allah ya ce wa iyyaka nasta'in, ya ce isharatun ila maktadatu rububiyya, ishara ne akan abin da ta kunsa na rububiyyan Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa nawa? Na arrabu, mai rainon mutane. Minat tawakkuli, idan ka yadda da wannan, to dole kai tawakkali da Allah. Malam, in ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in kin yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to iyyaka na'budu na nufin ba wanda zaki so sama da Allah, yana nufin ba wanda zaki ji tsoro sama da Allah, yana nufin ba wanda ya isa umurninsa ya fi ƙarfin umurnin Allah, yana nufin ba wanda ya isa haninsa ya fi hanin Allah. Lokacin da ka ce wa iyyaka nasta'in, kana nufin cewa tawakkali da Allah kaɗai ka dogara. Ka ji wannan? Wa tafwid, sannan kuma mai da al'amarinka duka zuwa ga Allah ka yi. Wa taslim, ka miƙa wuya ne wa Allah. Don haka in aka ce an ja layi a kanka, to yi ƙoƙari ka ba su rodi, haɗa musu da garawul, sai Allah ya zamo gatanka. Saboda na fahimci ƴan ƙungiya fa yanzu sun fara rabuwa da Allah. Ka san me bani mamaki? Wani ɗan ƙungiya ne, wai lokacin da aka kama ni bayan na fito, wallahi maganan da ya sai da na tausaya masa, cewa ka gani yanzu mu muna ce masa muna ɗan shiga ƙungiyar ne don a samu immunity yaƙi. Ka ga da na cikin ƙungiya da duk wannan abubuwan bai faru ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ɗan ƙungiya ya koma yana tunanin wai zamansa a ƙungiya ne zai masa kwaba, shi yake ba shi kariya, shi yake tsare shi.
Bai da bambanci da mai laya.
Kwarai, ina bambancin sa da wanda ya rataye laya? Babu. Wai ai shi yasa muke cikin ƙungiyar dama, saboda a samu immunity ne, da yanzu baka wulaƙanta ba. Su baka san su lissafin su, wai in dai aka kai ka prison, to duk wani wulakanci an gama maka shi. Dan ƙungiya, dan ƙungiya, izalatul biɗa, a kauda biɗa, wa iqamatus sunna, aina sunna, a tsaye da sunna.
Ka zo kana ganin wani wai ƙungiya ce da ta baka kariya akan karantar da sunna da kake yi, ba Allah ba. To ai ka gama sallaman kanka. Nace ta ba wani magana bayan nan, ai buƙata kake yi yanzu, kai malami ne kai, wai fa shawari yake bayarwa haka. Nace wallahi malami ne kai, ma kana buƙata a karantar da kai. Wallahi kana buƙata a karantar da kai, kana buƙata a karantar da kai. Baka fahimci me ake nufi da suna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah madaukakin sarki shi ake nufi akan dukkanin wani abu. In ka shiga cikin damuwa, ba wanda zai yaye maka, ba wanda ya isa ya maka kwaba idan ba Allah ba. Bari in baka misali guda. Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Imamu Turnuku na sunna, yana cikin ƙungiyar a lokacin da take da ƙarfi. A lokacin Abacha aka kama shi. Kai ta kaima da bakinsa na ji yana faɗa akan cewa an masa allura na poison akan wani abun da aka sa shi ya faɗa, a zo a faɗa gidan rediyo, ya ce ba zai faɗa ba. Ya tsaya akan aƙida sai turjiya. Amma Allah madaukakin sarki ya sa abun bai yi sanadin rayuwarsa ba, sai ya tsaya mene a idonsa, da kansa yake bayani. Je ka nemi clip ɗin ka gani. Shin lokacin babu shugaban ƙungiya ne aka kama shi? Ba sakataren ƙungiya a lokacin? Ba shugaban majalisar malamai na ƙungiya a lokacin? Sun iya cire shi daga halin da ya shiga ciki? Saboda haka ka dogara ga Allah, Allah kaɗai ake dogara da shi, Allah kaɗai ake dogara da shi. So dama idan ka kama hanyar da'awa, idan Allah madaukakin sarki bai tuno maka karnuka biyu ba, to ka binciki da'awarka. Karnuka na farko, shugabanni azzalumai. Dama su ba su taɓa barin malaman Allah suka zauna lafiya ba. Kaji wannan? Karnuka na biyu su ne mene? Malamai 'yan duniya. Malamai 'yan duniya. To wayannan su ne matsalan al'umma. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Su ne malamai mutanen banza da kuma jagorori wa azzalumai. Su ne matsalolin, su ne. Ku duba ku ga irin gwagwarmayan da Sheikh Sama'ila Idris yayi, bai fawofanta daga zagi ba. Ka san akwai tsohon da har kusan zai mutu, idan bakinsa zai buɗu, abin da yake faɗa masa shine Sama'ila Iblis. Haka yake gaya masa. Waye fara cewa Gumi gungumen wuta a ƙasar nan? Duk wa'annan ƙazaman sunan ba abin da ba a sa masa ba. Kai karewanta Mudi Salga, littafi fa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wallafa, ya fito ya ce gaba ɗaya ma bai san nahawu ba, littafin ma ba ta ma yi ba. Saboda sharri, tsoho ya fito ya ce Raddul Azhan da aka ce wai ya kai Saudiya ne, sai aka ce masa Raddul Azhan, sai aka ce masa raddu an mayar maka. Kaji sharri fa. Duk wayannan abubuwan sun faru, sai daga sun wuce. Saboda haka mu yi haƙuri da cutarwa, mu yi haƙuri da cutarwa, ko ni zai wuce insha Allah ta'ala, da su yi su bari in Allah yadda. Mu ne da Allah muka dogara, ba mu neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Abdulkadiri. In mun shiga cikin fitina kuma, taimakon Allah shi kadai muke nema. Wannan ita ce aqidar mu, ba ma ɓoye ta a kasuwa, ba ma ɓoye ta a fili, ba ma ɓoye ta a wajen gyara, ba ma ɓoye ta a ko ina. In ka gan mu, ka san mu, ka san inda muke. Wannan ita ce aqidar mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Malamai suna cewa qauluhu iyyaka na'budu, an samu iyyaka, iyyaka ɗin nan damirun ne bariz munfasil, wanda mabniyun alal fatih fi mahallin nasb maf'ulun bihi muqaddam. Saboda da ya kamata ce ne na'budu iyyaka, ko a ce na'buduka, muna bautanka, sai aka gabatar da mene? Da maf'ulun bihi din aka gabatar da shi akan me? Lil fi'li ba'dahu, sai fi'ilin ya zo bayan sa. Wanda da ya kamata ne dama a ka'ida idan na larabci ne, kaga ya kamata a gabatar da mene? A gabatar da fi'ili kafin a samu mene? Samu fa'ili, a samu me? Maf'ulun bihi. Amma sai aka gabatar da mene? Da wato ainihin maf'ulun bihi ya gabaci fa'ili din akan wannan da kuma fi'ili din. To wannan yana gwada cewa ƙarfin zancen yadda Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi da kuma muhimmancinsa. Saboda haka iyyaka na'budu, faɗin Allah madaukakin sarki, a cikin haka akwai muhimmanci matuƙa sosai. Shi yasa Imam al-Akhfash da shi da Zamakhshari suna cewa wato ainihin wa qaddima al-maf'ul iyyaka ala al-fi'l fil mawdi'aini, ya ce suka ce gabatar da wayannan maf'ulun bihi din akan wannan fi'ili da fa'ili da ya zo yana gwada muhimmancin abun da ƙarfin magana da tsayuwan Allah Maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya a matsayin wanda ya cancanta a bauta masa, da tsayuwansa a matsayinsa na ɗayan ɗaya wanda in kana neman taimako shi kaɗai ya kamata ka je wajensa wajen neman taimako, ka koma ka runtuma ka koma zuwa wajensa. Wannan kenan. Saboda haka kenan kaga gabatuwan yana gwada ƙarfin abun. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa qul a ghayrallahi abghi rabban a suratul an'am, sannan ya ce qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna. Shin kuna mun umarni ne in bauta ma wani Allah ya ku jahilai? A'a, Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Kuma akan a wajen bautan Allah babu maganan wato ainihin wani kwana, ba maganan zigza, ba maganan wani koma baya. Allah shi kaɗansa ake bautansa. Shi idan ka haɗa shi da bautan wani shikenan zai barka tare da mene, da halinka. Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo bayani dangane da wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce ilman ne wa ma'rifatan wa amalan wa halan. Yace abu ne kusan guda huɗu wanda Allah madaukakin sarki yake ishara akan wannan. Ilimi ne, sannan kuma bayan haka ilimi ne da ya shafi ilimin sanin Allah, da kuma ilimi ne da ya shafi ilimi na sanin rayuwa, wa amalan, kuma ilimin ana so ne ka hada shi da mi, da aiki, wa halan, kuma sannan bayan haka yana nuni akan cewa wato ne sanin juyin halayyan al'umma da yadda suke juyayi, tadbirul umurihim, juyawan al'amuransu. Sai ce tadammanu shifa min maradi fasadil qalbi wal qasdi. Wannan maganan da kaga na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce yana kunshe da warakan zuciya. Saboda haka ka yadda da Allah. In ka yadda Allah shine iyyaka na'budu, ka yadda Allah shine iyyaka nasta'in, to zaka samu waraka a zuciyarka. Duk abin da ya same ka ba zai dame ka ba. Duk abin da ka rasa ba zai dame ka ba. Yace min maradi fasadil qalbi, duk wani cuta da ke bata zuciya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in ka fahimta to zuciyarka ba za ta lalace ba. Wal qasdi, sannan kuma dai kasance duk abin da ka nufata zaka sa Allah a gaba. Sai ce fa inna fasadal qalbi, fa inna fasadal qasdi yata'allaqu bil ghayati wal wasa'il, faman talaba ghayatan munqati'a mudmahalla faniya wa tawassala ilayha bi anwa'il wasa'il al muwassala ilayha kana wato ne kana kila naw'ai qasdihi fasidan. Ce dukkanin wanda ya ɗauki wata hanya wacce ya kasance wato ainihin manufarsa ba mai kyau bace, to zai bata kusan abubuwa biyu ne: niyyarsa za ta lalace, kuma ko yayi tawassuli da wannan hanyar ba zai samu biyan buƙata ba. Sadaka duk abin da ka saka a gaba ka dogara ga Allah. Promotion kake nema, ka dogara ga Allah. Wani abu ka sa gaba, ka dogara ga Allah. Kar ya zama abin da kake nema kana nema a wajen wani, shi kafi dogara da shi. Saboda haka yake cewa idan ka dubi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fa inna hadha ad-dawa murakkab min sittati ajza'in, kusan tana hauhawa zuwa ga magani magunguna guda shida. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in takan zamo maka magani na ubudiyyatillahi la ghaira. Za ta koya maka bautan Allah shi kadai ake yi, ba a so a hada bautansa da wani. Bi amrihi wa shar'ihi, da umurninsa kuma akan abin da ya shar'anta. Shi yasa kaga malami Ali ya ce wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, kar ka bauta wa Allah sai da abin da Allah ya mene, ya shar'anta. Sai ya ce abu na uku shine la bil hawa, ba a so a cikin Kai ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma ka zo a bauta kana bin son zuciyanka, a fatawa kana bin son zuciyanka. Abu na huɗu ya ce wala bi ara'ir rijali, kar ka kuskura ka zamo dan mazhaba, kar ka kuskura ka koma kana bautan ƙungiya. Kar ka kuskura ka ajiye wannan, ko kuma ka samu wa rusumihim, ya zama akwai wani wato ainihin wata ƙungiya da kake tafiya ƙarƙashin sunanta. Saboda haka ko kaga an yi ba daidai ba, kai ba za ka yi magana ba. Ko wata majalisi wacce kake ƙarƙashinta, da daidai ɗinta da kuskurenta duk ɗaya ne. Ko wata majalisi wanda in dai baka cikin ɗaliban majalisin, to kai jahili ne a wajensu. Jahilin da yake ƙarƙashinsu kuma to shi muftil am ne. Allah ya shirye ku. Yawa, saboda haka abu na biyar malam ya ce bilisti'anati ala ubudiyyatihi bihi, Allah akan nemi wato ainihin taimakonsa wajen yin bautansa. Sai ka nemi taimakon Allah. In kaga ka dangala wandanka ko da yaushe wandanka a dangale, to Allah ne ya taimake ka ka samu dama kake iya dangalewa. Akwai wanda shi fa har yanzu yana jin imaninsa bai kai dangala wando ba. Yana da matsala, yana da matsala, yana da matsala. Saboda shi yasa da kaga ulama'u capacity, da kaga mutum wani lokaci wandansa buya buya. Sai kun haɗu da shi kaga yana ƙoƙarin yayi kunzugu. Sai kun haɗu kaga yana ƙoƙarin kunzugu. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce abu na shida shine la bi nafsil abdi wa quwwatihi wa hawlihi wa la bi ghairihi. Wannan taimakon kar ka sa wai zuciyarka ce, ƙarfinka ne yasa kai ma kake dogi akan abin da kake kai. A'a, Allah ne madaukakin sarki, baka da tsimi, baka da dabara, sai a wajen wa? Sai a wajen Allah. An ji wannan? Wayannan abubuwa guda shida suna ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka Ibn al-Qayyim yake cewa, ya ce fa hazihi hiya ajza'u iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace wannan fa shine kusan yanki mafi girma da take koyar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka fa idza rakiba at-tabibul latif al-alimu bil maradi, idan aka samu wato ainihin malami wanda yake wato ainihin likita wanda yake mai taushi, ya hau kan wannan ciwo ta rashin yadda da Allah, ciwo ta rashin neman taimakon Allah, kuma sannan aka dace wasta'amala halmarid, kuma sai ya dace da wato ainihin maganin da ya bayar suka dace da irin abin da zai warkar da zuciya, ya ce hasala biha shifa'u tam, to babu shakka fa za a samu waraka mai sauƙi. Me yake nufi da wannan magana? Yana nufin abubuwan da muka karanta, in ka tsaya ka fahimce su da kyau, to zaka samu waraka a zuciyarka. Zuciyarka da ta zamo ba hasada, zuciyarka da ta zamo ba sharri, zuciyarka da ta zamo taimakon Allah kadai take nema, to zaka zauna lafiya. Yace wa ma naqasa min ash-shifa'i fa huwa wato ainihin lifawati juz'in min ajza'iha aw isnaini aw akthara. Duk wata zuciyar da kaga ta samu kulli da cuta, to ta rasa fahimtan iyyaka na abudu ne wa iyyaka nasta'in, ta rasa fahimtan wani yanki guda ko yanki guda biyu, ta rasa shi. Saboda haka kaga kenan tana buƙatan a karantar da ita akan wannan. Yayi kwatan din maganar Ibn, wato ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, yana cewa ya ce iyyaka na'budu, ya ce tadfa'ur riya. Yace kaga iyyaka na'budu, wallahi in ka gane ta ba za ka yi aiki da riya ba, tana tunkuɗa riya a cikin zuciyarka. Wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke neman taimakonka, tadfa'ul kibriya, tana kawar da girman kai, baka kai ba kana sunkuyar da kai ne, ya Allah kai kadai muke neman taimakonka. Ya jama'a, muna buƙatar mu fahimci wannan karatun da kyau. Wannan aya da abubuwan da yake cikinta suna da yawan gaske. Wato abin da ya bani mamaki shine duk iya shegen shehu mai kuru-kuru, Shehu Inyasi kenan, duk iya batar da mutanensa Shehu Dujal da yake yi, amma ka san da ya zo tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in zuwa yi, sai da ya fassara ta yadda take, da ya je gaba ya ci gaba da khuzabalat ɗinsa. Yawa shine.
Tamam, me yasa aka zo ana jayayya akan wannan abu? Me yasa? Na taba karanta wannan abun, nace irin tafsirin da shehun sayi shine irin tafsirin da malam yayi sak suka masa sharri. Cewa ba neman taimakon kowa, an cire kowa, Allah shi kadai ake neman taimakon sa. Shi zai idan ka duba wannan tafsirin na Firiya da tafsir, tafsirin Shehu mai kuru-kuru ne, mujalladi na 1, da ya zo ya ce ƙarƙashin iyyaka na abudu, sai ya ce la na abudu illa iyyaka. Ka ji abin mamaki ko? A ai bai isa ya tsallake ba ne, ya zo inda dole ya faɗi abin yadda yake. Ce la na abudu illa iyyaka, ya ce ba wanda ake bautansa kuma ya cancanta a bauta masa shi kadai sai wa? Sai kai Allah. Sai ce wa iyyaka nasta'in, ai la nasta'inu illa bika, ba ma neman taimakon kowa sai kai. Saboda haka ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani. Idan an shiga fitina ba a neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah ake nema. In ji wa? In ji Inyasi a cikin Firiya da Tafsir. To me yasa malam ya faɗa kuka masa sharri? Za ku da aje gaban Allah kowa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yawa, kowa zai zo da cikakken zunubin saran tashin alkiyama. Kaji ko? Saboda haka cewa yi wa iyyaka nasta'in, ya ce la nasta'inu illa bika, ya ce ba ma neman taimakon kowa sai kai, kai kadai. Wane kenan? Allah shi ɗayan ɗaya. Kaga wai gaskiyar kalmar gaskiya ta fita a bakin wa? A bakin mabarnaci shine. To kaga idan har abin da nake son kwatanta muku ku gane, idan mabarnata sun zo kan iyyaka na abudu sun nutsu, to kai ne wani irin nutsuwa ya kamata kai a wajen? Ya kamata duk al'amarinka kamar wa Allah ne madaukakin sarki, ka sa Allah shine wanda yake bayarwa, shi ke hanawa, Allah shi yake jarabtan wanda ya so a lokacin da ya so. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo a cikin wannan littafi na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka wannan sura da kake, wannan aya da kake kallanta ba karamar aya bace ba, tana kunshe da abubuwa sosai akan a cikin ta. Ya ci gaba da cewa, ya ce maimaita iyyaka, inji Ibn al-Qayyim, ya ce maimaita i'adatu iyyaka, samun iyyaka iyyaka a wajeje guda biyu, ya ce marratan ukhra, inda aka same su so biyu ɗin nan, ya ce dilala ne ala ta'alluqi hazihi al-umur bi kullin min al-fi'lain. Wannan yana nuni akan cewa al'amarin da ake kiran ka zuwa gare su suna da alaka da juna, ba arabe suke ba. Bautan Allah baya zama cikakken bauta sai ya sami mana taimakon Allah kaɗai kake yi. Idan ya zamana zaka bauta wa Allah, amma idan ka tashi neman taimako na Inyasi kake nema, kai zindiki ne. Idan ya zamana zaka bauta wa Allah, zaka nemi taimakon Allah, amma in ka tashi bauta kana da wani abun bautan ka na daban, kai zindiki ne. Suna tare ne. In ka bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya, to in ka tashi neman taimako, neman taimakon Allah shi ɗayan ɗaya ake yi. Kun ji wannan karatu? Shi kaɗai ake neman taimakon sa. Sadaka kar ka kuskura kafan ka yi rawa, kar ka kuskura kafan ka yi rawa. Ana magana ne na bautan Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya. Saboda haka yake cewa, ya ce zan haka wannan yana nuni akan alhubbu wal khawf lillah, nuna soyayya tsantsagwaryanta wa Allah, nuna tsoron Allah shi kaɗansa, ba a haɗa shi tare da wani. Sannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana faɗa yana cewa wato ani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba'da al-ayat ath-thalatha, wato ani al-ula iltifatun min al-ghaiba ila al-khitab. Wayannan wato ainihin ayoyi da suka gabata na alhamdulillahi rabbil alamin suna nuni ne akan wato ainihin dama'ir na al-ghaiba. Sun yi nuni ne akan cewa damiran da ake magana da su ba ana magana da mutum ɗaya ba ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ba ayyana mutumin da ake magana da shi ba kai tsaye. Sun yi magana ne akan wanda baya nan. Yace amma iyyaka na abudu ta tabbatar da kaman wanda ake maganan da shi gashi nan a gaban ka. Wannan ne zai fito maka da maganan al-ihsanu fil ubudiyya.
Bautan Allah cikin me? Cikin kyautatawa. Shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bautawa Allah kaman kana ganin sa, in kai baka ganin sa, shi yana kallon ka. Ina ba ta an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan abubuwa da malamai suka kawo akan wannan, babu shakka nuni yake akan cewa lamarin dole ne mu maida al'amarin zuwa ga Allah madaukakin sarki gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa, ya ce faƙar ƙila an ce innahu lamma asna ala Allah, lokacin da aka yabi Allah, faka annahu iqtaraba wa hadara bayna yaday Allah ta'ala. Da kai bi Allah kace shine Ar-Rahmanir Rahim, sai kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan na nuni kaman cewa ka jingina duk al'amarinka na neman taimakonka da bautanka zuwa gawa, zuwa ga Allah ɗin shi kaɗai. Sannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa kace in na abudu, kai kaɗai muke bauta, to al'ibada fil asl, menene ibada a asali? Ibada a asali tana nufin mene? At-tazallul, kaskantar da kai, wal khudu'i, da sunkuyar da kai ga Allah. Wa minhu samma al-abdu abdan, daga shine fa aka kira wato ainihin bawa da suna bawa. Saboda haka bawa an kira shi da suna bawa ne wato ainihin lidhillatihi, saboda kaskantar da kansa, wa khudu'ihi, da wato ainihin sunkuyar da kansa, wa sakinatihi, da samun nutsuwa da yake yi a cikin sunkuyar da kai ɗin nan, ba tare da yana kallon Allah ba, amma ya yadda kuma ya samu nutsuwa kan haka, wa khushu'ihi, da kuma wato ainihin tsantseni da yake gwadawa, wanqiyadi li maulahu, da kuma mika al'amarinsa gaba ɗaya da sunkuyawansa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wannan yana gwada shine kalmar na abudu na asali. Idan baka samu cikakken wannan ba, to da sauranka fahimtan iyyaka na abudu, wato ainihin baka fahimce shi da kyau ba kenan sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki na abudu, lalle ƙwarai da gaske yana nuni akan cewa Allah shi kadai ake tazalluli da sunkuyar da kai zuwa gare shi. Ibn al-Qayyim ya ƙara wata fa'ida da yake cewa akwai wasu fa'idodi kaman guda huɗu a ƙarƙashin iyyaka na abudu, cewa qawaid, wata ƙa'ida ce mai kyau, formula mai kyau wacce ke nuni wato ainihin at-tahaqquq bima yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yardahu, tabbatar da cewa ka tsaya ne akan abin da Allah yake so da shi da manzansa kuma suka yarda da shi. Min qaulil lisan, wannan abin da kake ka yarda da shi din, ka amince da shi din, ka yarda da shi a fatan akan harshenka, ka ji ɗaya? Wal qalbi, ka yarda da shi a cikin zuciyarka. Kar ya zama ikhlasinka da tsoron Allahnka na 419 ne. Eh, saboda kawai a ce wane wane ai alhamdulillah yana da tsoron Allah, muna kyautata masa zato. Wa amalil qalbi, kuma dole ya zamo sai kayi aiki da sai kayi fada da zuciyanka, sai kayi ƙoƙari ka yage hasada a cikin ranka, sai kayi ƙoƙari ka yage bakin hali a cikin ranka, sai kayi ƙoƙari ka yage son tozarci a cikin ranka, sai ka fuskanci Allah shi kadai kafin kake fahimtar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ba haka ba, baka gane karatun ba har yanzu, baka gane ba. Allah ya gane da mu. Ka ji wa amalil qalbi, aikin zuciya, sai ya ce wal jawarih, sai kuma gaɓoɓi. Karka ce a'a, ni Ahlus sunna ne, ai aboci mu yan Dutsen Tanshi ne, amma kana taka wandonka. Dole sai mun ga amalil jawarih. Karka zamo kana Ahlus sunna, Ahlus sunna, amma kuma kana aske gemu. Saboda haka matasa da matasa, gayu a ɗangala wando, kowa ya ɗangala wandonsa, sa'annan kuma kowa ya tsaida da gemunsa. Wannan shine sunnan Annabi. Matayenmu da ƴaƴanmu kowa ta sa hijabinta. To wannan shine sunna. Saboda haka kar ka zo kana gaya mana cewa attaqwa hahuna. A'a, sai mun gani a ƙasa. Saboda haka mu gani a ƙasa, wannan shine. Kun ji wannan? Saboda haka malam ya ce fal ubudiyya, Magana na na'budu a nan da kake ji, ismun ne jami'un li hadhihi al-maratib al-arba, suna ne da ya tattara waɗannan matakalai guda huɗu. Saboda haka fa ashabu iyyaka na'budu, su ƴan wanda suka yadda da iyyaka na'budu haqqan hum ashabuha. To babu shakka in ka kalle su, lallai su ne mutanen iyyaka na'budu. Ko maganan su zaka ji akwai alaman iyyaka na'budu a ciki. Maganan yana fita ne daga baki na shiga kokon zuciyarka. Ai ba wani ne yake sawa ba, wa ke sawa? Allah ne. In ƙarya ake yi ba zai sa ba, saboda ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, shi yake dagawa. In ya so sautin ka sai ya wuce ƙofar gidanka, daga nan sai ya masa matsaya a nan. In ya so sautin ka iya masallacin ku ne, daga nan ba zai fita ba. In ya so sautin ka sai ya kasance a iya unguwanku ne, daga nan ba zai fita ba. In Allah ya so kuma sautin ku sai ya tsallake jihar ku, daga nan ya tsallaka wata jiha, ya shiga wata country, ya tsallaka, ya tsallaka, sai ya maye Afirka, wata ma ta shiga Asiya, wata ta shiga Europe. Shine haka abin yake. Wani ma sai kaga sautin Allah madaukakin sarki, shi nashi sautin bai wuce kofan ɗakinsa ba, bai wuce kofan masallacinsa ba, amma in Allah ya tashi jarabtarsa sai ya sa sautin da ya tsana sai ya ji a tsakar gidansa. Haka ne, ai ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Sai kaga kana ta fada, kana haya gaga, kana yaki, sai ka zo ka ji kai ka ji uwar gidanka kawai ta saka tana ji. Shine haka ne abin yake. To shi Allah shi yake yin yadda ya so. Saboda haka ashabu iyyaka na'budu ashabuha haqqan ashabuha, wa'anda suka yadda da iyyaka na'budu wallahi ba sa yin ikhlasin 419. Wallahi tsoron Allah su tsoron Allah ne, duk inda suke suna tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malin ya ce fa qaulul qalbi huwa i'tiqadu ma akhbara Allah subhana. Shi abin da ake nufi da qaulul qalbi, faɗin zuciya, shine mene? Kai itikadi da duk abin da Allah madaukakin sarki ya ba da labari akai, ka yadda da shi, sunayen Allah, siffofinsa, sannan kuma kada ka kuskura ka ce wato ainihin da ka juya wani abu. Wannan shine wato ainihin mene? Qaulul qalbi. Qaulul lisan shine al-ikhbaru anhu bidhalik. In kai imani da wannan to ka ba da labari a bakinka, ka yadda kai imani da kaza. Wadda'awatu ilaihi, kuma kai kira akai. Wadda'awatu ilaihi, kada hargowan yan hargowa ya sa ya dakatar da kai. Kada hargowan yan hargowa ya sa ya dakatar da kai. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Shikenan ka isar, kar ka damu da wannan. Ina fata an gane. Shine saboda haka duk wanda zai yi magana ya je ta maganarsa, kai dai naka in aikin Allah kake yi, kau da kanka kawai. Saboda haka wa tabyini butulanil bid'i, dole sai kayi bayani akan lalacewar bid'a da yadda take gurɓace al'umma. Shine mene? Shine qaulul lisan, shine aiki da mene? Da wato ainihin da bakinka. Al mukhalafatu lahu, duk wanda suka saba wa sunna sai ka ce wannan kaza ya saba wa sunna. Wal qiyamu bi zikrihi, sai ka tsaya wajen ambatan sunna din a gane ta, ba ya azo ana dungu ba wa mutane. Wa tabligi awamirihi, kuma sai ka isar da abinda Allah manzo Allah ya umarni da shi, ka isar daidai iyawanka. Amma amalul qalbi to akwai almahabba lahu wat tawakkul ilayhi wal inabatu ilayhi wal khawf minhu war raja wal ikhlas, sannan kuma was sabr ala awamirihi. Idan duka ka sa wannan to sai kai haƙuri. Za a zage ka, za a ci mutuncinka, za a ma sharri, za a ma kazafi, za a juya magananka, za a yi komi. To ma me muka gani tukunna? Ai ba ma ga komi ba tukunna, yanzu ne aka fara. Saboda duk waɗannan abubuwan an yi ma wasu a baya, amma abin da yake bani mamaki shine a ce dan ƙungiya ne zai yi ma wani. Sheikh Mahmud Gumi lokacin da ya fara karantarwa, ba irin sukan da ba a masa ba. Tsoho sai da ya ce masa bai san Qur'ani ba, ba mahaddaci ba ne. Mudi Salga ya ce bai san nahawu ba, ba shi da nahawu, baya fasarawa daidai, bai iya bakin ba. To wannan rigan yau dan ƙungiya ya ara yake jifa da shi. Dan ƙungiya ya ebi shakal din yanwa, yaron ci rigan yan bid'a. Dan ƙungiya Sheikh Sama'ila Idris Sheikh Sama'ila Idris an kira shi da Iblis, an yi waye, an yi waye, an kira shi da sunaye na banza, an bata masa suna. Amma yau gashi ‘yan izala sun mene, ‘yan ƙungiya sun kirki me, sun riki wannan rigan sun saka a jikinsu. To mu jarraba mu gani. Bismillah. Yawa. Sadaka shakal ɗin ‘yan bid'a ne wannan. Amma babu laifi idan kai mu maka ba laifi ba ne ku? To ba laifi. Allah ya sa mu dace. Wa a'malul jawarihi kas-salati, ayyukan gaɓoɓi su ne kaman sallah, wal jihadi da jihadi. Jihadi, al jihadu baƙin ne aqidan Ahlus sunna. Jihadi daban, ta'addanci daban. Wayannan abubuwan da ake yi a yanzu ta'addanci ne. To amma matsalan shine dole ya kamata a gane akwai farfaganda da munafuncin Yahudu a ciki. Yahudawa kusan zaka iya ce kusan sun cimma abin da suke so su cimma. Dole ne 'yan Najeriya su zama suna da tunani. Rigimar da take faruwa tsakanin Hausawa, Fulani da Biram a Jos ya kamata ya zamo abun dubi ga musulmai, kuma abun ɗaukan izina ga 'yan Najeriya. Rigima ce wacce siyasa aka gwamata, aka ɗauko addini aka saka, aka sa kabilanci, aka dinga kashe mutane babu gaira babu dalili. Wannan ba zai zama mana izina ba. To yanzu ga wata sabuwar fitinan nan ana nema a kunna ta, shine a haɗa rigima tsakanin Fulani da wa da Hausawa. Bafulatani duk inda aka gan shi a gwada shi ɗan ta'adda ne, kuma farfaganda ne na Yahudu. Bahaushe duk inda Bafulatani ya gan shi ya ce shi ne mene, su ne ‘'yan kutsan, ‘yan abin nan ko ‘yan banga masu kashe su. Saboda haka ya ga abokin gaba. Wannan abu ne da yake buƙatar mu zauna, mu nutsu, mu zama masu hankali. Wallahi idan ba haka ba za a ƙarar da mu. In ba haka ba za a ƙarar da mu. Dole ne matasanmu ku dinga sanin me fa za ku dinga posting ɗinsa a social media. Akwai platform, akwai shafuka bila adadin wanda suke yaɗa farfaganda da ruruta wutan fitina tsakanin al'umma, da ruruta wutan bala'i, da gwama gwara kan tsakanin wa, tsakanin Hausa da Fulani, su gwara kansu. Bafulatanin da ya maka laifi, in ya ma laifi an kama shi a hukunta shi. Amma me laifin Bafulatanin da yake yawo da shanunsa a wajen Bahaushe? Me ya ci maka? Kai Bahaushe, me abin da kai Bafulatani, me abin da Bahaushe ya ci maka? Kun ce an bar ku ne a jeji, ba ilimi, ba wutan lantarki, ana neman a gurɓata rayuwanku. To ku zo ku gani a cikin garin, shin an ce muku wutan lantarkin kyauta muke sha? Amma akwai ta ne? Nawa muke biya? Ka tambayi masu sa wutan kati su baka labari. Guga a cikin gari kana da wutan kati ba sai kai da gaske kai ba. Eh? Kettle ɗinka, electric ɗinka, sai kana da ƙarfi ka iya manna electric a gidanka da wutan kati. Shi ne fa rayuwar cikin garin fa, ba wani abu ba ne. Kuɗin makaranta, ku zo ku gani makarantun yayi suke, makarantun gwamnatin. Mu kanmu an ce muku daɗi muke ji ne? Ruwan famfon ba saya muke yi ba, kyauta ake rabawa ne? Ba su kawo bil ne? Duk wata sai ka biya. Su ba suna zata wai a'a, a maraya komi kusan kawai ana shan shi ne mene a matsayin kyauta. Gwanda ma kai da fa a ce maka iskan da muke shaƙa ana da hanya, suna da hanyar da za su yi ya koma under gwamnati, sai an yi taxing ɗinka, wallahi ka biya, sai ka biya. To amma Allah madaukakin sarki shi yasa ya yi shi wannan, ba wanda ya isa ya tare. Saboda ya kamata ƴan uwanmu Fulani su fahimci wannan rayuwan da Hausawa suke cikinsa a cikin gari da kuke ganin ko an bar ku a ƙauye ana bin ku kuma ana kashe ku, ana kaza kaza kaza. Mu ɗin da muke tafiya a motoci ku tsare mu, ku tattara ku yi jeji ku ce a kawo kaza, me ya alakan wanda ka tare da kuma shi wanda yake Abuja yake AC a cikin abin nan, ya ki kawo maka makaranta a ne a ruganku, ya ki kawo muku wutar lantarki a ruganku, me alakan ku da shi? Shi wannan me ya sani? Me zai iya yi kuma? In zai iya yi, Me yasa bai yi a cikin garin wutan ya tsaya ba? Kana iya zuwa ka je ka samu sun tattara mutanen ƙauye, a ƙauyen ma ba wutan lantarki in ka ji. Wai kuma su suna yin haka ne wai dan su karɓi yancin su, su ma an ci abin nan ɗinsu, rayuwarsu. Kazalika kuma suna haka ne wai dan saboda su ma an cuce su, an ƙwace shanayensu, an yi kaza kaza kaza. To an ƙwace maka shanu, an zalunce ka, amma ba daidai ba. Me amfanin ƙungiyar Miyetti Allah? Kuma me alakan wannan da ɗaukar mutanen gari? Me alakan wannan da ɗaukar mutanen gari? Saboda haka, ƴan uwanmu Fulani, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan al'amarin ta'addanci, kidnapping, bandit, a shari'ar Musulunci, wallahi idan ka je lahira da jinin wani, za ka yi bayani gaban Allah. Duk wannan abubuwan da suke faruwa, Allah ba zai ba su tafi a banza ba. Yawwa. Allah madaukakin sarki cewa yake: "Walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq."
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله.
Na'am.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Wa man yaf'al dhalika.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Na'am, yudha'af lahu
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wayanda suka yi imani ba sa kiran Allah, ba sa hada shi da kowa. Ladina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe wata rai wanda Allah ya haram, wanda Allah ya bata katanga, sai dai da haƙƙi. Sai da haƙƙi. Haka kawai ka zo, mutane suna zaune a ƙauyensu, su suke noma su ciyar da kansu, ba makaranta a ƙauyen, ba kaza a ƙauyen. Za ka samu mutanen ƙauye sai sun yi noma suke cin abinci. Kun yi maganan kuɗin fansa na noma sun biya, kuma bayan haka an dawo da kayan amfanin gonan sun gama, kun zo kun kwashe, kuma daga baya kun zo kun kaɗa su. Wani irin ta'addanci ne wannan? Me laifin da suka muku? Su suka hana ku? Su suka hana ɗauki mataki a kanku? Su suka hana a baku ingantaccen rayuwa? Waɗanda suka hana a ba da ingantaccen rayuwan suna nan a ofisoshi. Wayannan su me matsalar su? Su me damuwar su? Allah ya ce: "Man yaf'al dhalika yalqa asama." Duk wanda ya haka zai haɗu da cikakken zunubinsa. Yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sannan kuma Allah madaukakin sarki zai ninka masa azaba, kuma zai haɗu da azaba ta wulakanci. Saboda haka lahiran ku ba zai muku kyau ba. Wannan abin da kuke ta'addanci ne. Ba wani maganan hakki a ciki. Hakki ka je ka nemi hakkinka kan wanda ya ci hakkinka, amma ba mutumin da bai san hawa ba, bai san sauka ba, yana zaune, shi ma talaucin ta ishe shi, rayuwar kasan ma ba jin daɗin ta yake yi ba, kai ka zo ka sa rayuwarsa cikin matsatsi. Allah ya sawake. Naga ana gwada mun lokaci yayi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Abinda dan ƙara akan ayan kawai shine inda malam yayi magana akan cewa wato ainihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tana nufin cewa yadkhulu fi dhalika al-umurul mubaha. Idan ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to al'amuran da Allah ya halatta zai zamo dukkanin su kana nema ne ta hanyar da ya dace. Shine kal akli, cinka na halal da ka je ka nemo. Ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Yawa, banda rashawa, banda cin hanci, banda gishu. Wa shurbi wan naumi, haka shanka, haka baccinka duka zai kasance ne. Me yake nufi da shanka? Yana nufi da shanka duk abubuwan da zaka nemo na gina jiki da sauransu zai zamo menene? Zai zamo ta hanyar halal ne. Wan naumi, baccinka, gidan da zaka gina da gadajenka da kujerunka da cikin gida, duk ta hanyar halal da ka nemo su. To ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Saboda haka wannan aya tana da faɗi matuƙa sosai, ba mu fa gama bayanin ba, amma dai ina ga insha Allah ta'ala mu ja aya akan nan. Insha Allah ta'ala in muka zo za mu tashi wala budda li sihhatil ibada min tawaffuri shartaini. Dole idan mutum yana so ibadansa ta zamo cikakkiya sai ya samu sharadi guda biyu. Akwai wasu sharuɗa guda biyu wanda dole sai ka cika su. In bayan ka yarda da duk abin da muka karanta na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to kafin Allah ya yarda da ibadan da zaka yi sai ka cika wasu sharuɗa guda biyu. Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala, sai mu ji wasu irin sharuɗa ne. Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana.
Akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Irin wannan al'amura cewa wai ana karatu, ana biyan kurakurai na karatu ba.
Na'am. Ba shi ba ne farau, na'am.
Ana da wani ma an masa a wasu lokaci ba.
Ai kusan duk malaman da ba wanda ba masa ba.
Aka ce wai yana karatu ba wanda.
Yana karatu ba mandik, haka ya faɗa.
Wasu ne wanda
Ah, kun manta ne? Ni wannan abun bai damuna, amma dai ni na ga kaman wasu ɗalibai abun yana ɗaga musu hankali, suna ta shiga cikin maganan ne. Ku bar wannan maganan, ku tura musu aniyansu kawai, ku rabu da su. Ƙala rawi an ce bai da mandik, ya ce ubansu ne mandik ɗin. Sheikh Mahmud Gumi, dubi bai wanda Allah ya masa da yanda ya karanta da al'umma, shi ma Mudi Salga ya ce bai iya nahawu ba, littafin da ya rubuta ma condemn ne. Eh?
Har yawan duniya malam, ai ba su yadda ma cewa ya iya nawo ba.
Ya iya ba.
To kuma malam, wai akwai wata hikima da ya wuce Bahaushe, mahaifiyarka Bahaushe, mahaifiyarka Bahaushe.
Na'am.
Ka littafi ba wasali Akwai hikimar da ya wuce Allah ya maka ya wuce wannan?
Ka karanta. Gaskiya ne.
Kuma kuskure, ko malami ya yi kuskure, ai shi gafara ne a gare shi.
Gafara ne a gare shi in dai ba da gangan yayi ba. Sannan bayan haka ma, kana ji, aka yi wannan ko an yi shi ya wuce. In ba ku manta ba, Dakta Idris Abdulaziz, sai da fa aka samu wani shu'umin yaro munafiki, duk juma'a malam na sauka daga huɗuba, ka bashi awa ɗaya, zai zo ya ɗauka ya je ya saka, ya fara mene, ya fara maganan cewa wai ana magana ana hausantar da larabci. Shi kuma bai taɓa yin huɗuba da larabci na awa ɗaya ba. Wani shu'umin yaro yana nan. Tama yanzu wai wannan wai shine ya dawo wai yana cewa wai Allah ya ji kan malam bisa abin da yayi. Shi wai ba hayaniya yayi ba, wai malamin su.
Munafurci ne kawai.
Yawa. To wancan lokutan da ka dinga zuwa kana naƙadi, baka yadda malam ya iya nahawu ba, baka yadda ya iya huɗuba ba, me yake kiran huɗuba? Me yake kiran huɗuban malam? Furi huɗuba yake gaya mata. Akan haka akwai lokacin da na tashi raina ya ɓaci, zan masa wani abun nan, na rantse da Allah a lokacin malam da kansa shi ya ce mun rabu da shi. A lokacin na yi niyyar masa wani naqadul hadami. Malam ya ce ka rabu da su kawai, ka bar su. Shi ya hana a lokacin.
Wannan yaron malam.
To amma yanzu dan munafurci, yanzu ya yadda malam na raye furi huɗu ba yake yi, amma yanzu da ya mutu kuma fa ya yadda yanzu mai ilimi ne, dakta ne. Malam na raye bai iya nahawu ba, amma yanzu da ya mutu yanzu ya yadda ya iya nahawu. Ko baka yadda ba? Malam na raye har yana cewa ma na rasa ma, har yana cewa wai wani jaki ne ya bashi dakta. Malam na raye bai yadda da mene da PhD abin nan ɗinsa ba, takardansa ba, amma da ya mutu yanzu malami ne.
Saboda ya shiga rundunar munafukai.
Muna ganin ku tsaf, muna ganin kowa. Yawa, saboda haka duk abin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, duk abin da za ku yi ku je ku yi, ku yi ta yi, mu kuma za mu yi ta karatunmu. Inda muka yi batan wasali Allah ya yafe mana, inda ba mu sani ba kuma wannan iya matsayarmu na ilimi kenan. Kai kuma aiki ya same ka. Kuma ka san menene? Ka san me burge ni? Abin da ya bani mamaki shine abin da zai sa ka fahimta duk mutumin da zai zauna ai yana jin abubuwanka har yana gane batan wasali, ka san saurara yake yi. Yakin ya shiga gidansa ko bai shiga ba?
Yanzu haka suna gani.
Eh, kaga aiki ya same shi, ai aiki ya same shi, Allah, aiki ya same shi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Na'am, sarki yaki.
Malam, akwai wani malami a ƙasar nan.
Na'am, akwai wani malami a ƙasar nan.
In ya tara ɗalibansa, sai ya dinga cewa wai dokta bai iya nahawu.
Kullun ya tara ɗalibansa. Na'am, bai iya nahau ba, na'am.
To kuma abin da Allah ya masa, ya yi mana wani alfarma. Tun da mutu ba sai Allah ya kashe shi.
Na'am.
Kai ka ɗauka kamar shi ne zai je cikin ƙasa.
Gaskiya ne.
Ɗauka dokta ke da rai.
Ke da rai, haka ne.
Kuma shi mun rasa nahawun nasa ba ta je ko ina ba, ko jiharsa ba ta wuce ba.
A to.
Wannan daga cikin ɗaliban da wani ya ce shi abin na damunsa. Shi malamin bai iya zama shi ya karantar da su nahawun ba. Da kuma suna ƙaruwa da dokta, amma kullum yana ce ai shi wannan bai iya nahawu ba.
Gaskiya ne. Ah, rainin wayo ne kawai, bari gaya muku, wala rainin wayo ne kawai, Allah ya sawaki.
Allah ya fahimtar da mu addini. Allah ya gwada mana inda kuskuren mu yake mu gyara kafin mu mutu. Insha Allah ta'ala Allah ya datar da mu. Akwai wani mai tambaya ko shikenan? Lokaci ya ja sosai ko? Ina ga insha Allah ta'ala mu dakata haka sai gobe in Allah ya kai mu. Mun zo sai mu karasa kuma mu karasa ayan gaba. Allah ya datar da mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu.